أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo sun tabbatar ma Allah mabuwayin sarki mai kowa mai komi, wanda ya kama wannan lokaci mai albarka na ranar Juma'a, wanda kuma wannan rana ta Juma'a ita ce ta yi daidai da 25 ga watan 8, watan Sha'ban, hijiran manzo rahma Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda kuma ya yi muwafaka da 13 ga watan 2 miladiya, haihuwa Annabi Isa alaihi salatu wassalam, shekaru 2026. Wannan Juma'a kuma ita ce Juma'a ta 35 a wannan shekara. Kamar yadda aka ji, huɗuba ta yi tsokaci ne dangane da abin da ya shafi wannan wata da muke ciki, watan 8, wanda da gare shi idan ya kare sai watan 9, watan Ramadan. Duba da cewa watan yana dab da karewa, bai wuce saura kwana 4 ba ko 5 ko wani abu mai kama da haka. To shi yasa huɗubar ta ɗan yi tsokaci dangane da shi wannan watan wanda ke tafe, watan Ramadan. Mu sani kamar yadda wato ainihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ambata a hadisai daban-daban cewa watan Ramadan wata ne mai girman gaske, watan falala ne ga duk wani musulmi, wata ne wanda Allah subhanahu wata'ala ke gafarta zunubai, wata ne wanda Allah subhanahu wata'ala ke karɓar tuba ya zuwa ga bayinsa, wata ne wanda ke koyar da mutane wato ainihin ilmomi iri daban-daban domin su gyara ibadunsu, domin su gyara ɗabi'unsu, domin su gyara halayyarsu. Wata ne wanda wato ainihin makaranta ce katafariya wadda ke cikinsa. Wata ne wanda ake koyon abubuwa a cikinsa wato masu ɗimbin yawa, akwai alkhairora a cikinsa masu yawan gaske. Wata ne wanda ake son duk abin da ka koya a cikinsa ka yi ƙoƙarin nacewa da aikata su ko bayan wannan watan ya fita. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa alamar an karɓi ibada da mutum ya a cikin azumi shine a ga cewa ko da wannan wata ya fita, wato ba zai daina abin da ya kasance yana aikatawa na alkhairi ba. Babu shakka wannan wata, wannan bako, bakon alkhairi, bakon albarka, yana dab da shigowa ya zuwa gare mu. Muna roƙo Allah tabaraka wa ta'ala shi ba mu dukkan alkhairin da ke ciki, shi kare mu daga akasin haka. Allah ta'ala ka sanya mu a cikin waɗanda za a yanta a cikin wannan wata. Allah ta'ala ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Wata ne wanda ake buƙata a nace da addu'a a cikinsa. Babu shakka wannan wata wata ne wanda ka kasance cikinsa, ka kasance ka samu kanka cikin waɗanda suka ga wannan wata, ba ƙaramin alkhairi ba ne, ba ƙaramin falala ba ce. Inda sai za a yi da kai ɗimbin dukiyarka ba ka isa ka iya sayan, ka iya kawo wato ainihin kanka a cikin wannan wata mai albarka ba da zai zo a gare mu ba da daɗewa ba. Ashe kuwa ya kamata mu yi wa Allah godiya akan wannan ni'ima, don ni'ima ce mai girman gaske. Ka samu kanka cikin wanda suka kawo yanzu, ka samu kanka cikin wanda za su aiwatar da wannan ibada a cikin wannan wata da aka tafi mai girma. Babu shakka mun Allah subhanahu wataala ya cancanta a gare mu mu yi masa godiya akan wannan. Ya ku bayan Allah, ya ku bayan Allah, mu ji tsoron Allah matuƙar jin tsoronsa. Mu sani cewa wato za mu koma a gabansa.
Wannan wata, wata ne wanda ake yi wa take da wato ainihin shugaban watanni. Wata ne wanda ake masa take da mai gyara zukatan al'umma. Watan Ramadan wata ne wanda aka saukar da Alkur'ani a cikinsa mafi yawa daga cikin ayoyin Alkur'ani. Kuma shi Alkur'ani shiriya ne ya zuwa ga mutane, mai yin bayani ne dangane da abin da ya shafi ɓangarora guda biyu, shiriya da kuma wato ainihin akasin haka. Alkur'ani shiriya ne, Alkur'ani gaskiya ne, mai bayani ne akan gaskiya ita kanta. To wannan wata na Ramadan wanda ke tafi a gare mu ba jimawa ba, a cikin wannan wata aka saukar da mafi yawa daga cikin Alkur'ani mai girma. Babu shakka, wato azumin watan Ramadan yana da falala wadda an mai girman gaske. Babu shakka watan Ramadan yana da ɗaukaka wadda an mai girma. Allah subhanahu wata'ala wato bai kasance ya bayar da irin wannan rabo mai girma ba ga bayansa, wato face sai wanda ya samu cin nasara, ya samu kansa cikin wato waɗanda yake su musulmai ne. Hakika manzo Allah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin hadisin kudusi yake gaya mana akan cewa Allah subhanahu wata'ala ya ce kowane irin aiki da ɗan Adamu zai yi aikata to nasa ne, amma sai aka yi istisna'i, aka yi togiya, aka ce to ban Allah subhanahu wataala ya ce banda wato ainihin watan Ramadan. Watan Ramadan kam Allah subhanahu wataala da kansa ya ce wannan nawa ne, fa innahu li wa ana ajzi bihi. Watan Ramadan in ji Allah subhanahu wataala ya ce nawa ne, kuma ni an mai sakayya gare shi. Wannan shi zai nuna mana cewa aiki wanda ɗan adam zai yi, mace ko namiji, komi zaman shi kankani, komi yawansa, duka a tattara da babban da ƙaramin duka na Allah ne. Allah ake yi wa idan za a yi, kuma idan za a ba da lada Allah shi ke ba da lada. Amma sai aka yi togiya aka ce Allah subhanahu wataala ya ce shi azumin Ramadan Allah ya ce nasa ne, kuma shi an mai sakayya, shi an mai ba da lada a kai. Ya ku yan uwa masu girma, mu yi dubi zuwa wannan magana wadda an mai girma, wadda Allah subhanahu wata'ala ya yi zuwa ga bayansa. Wannan kira ne na Allah subhanahu wata'ala kyakkyawa zuwa gare mu. Azumin watan Ramadan ibada ce wadda a ɓoyayya. Azumin watan Ramadan ibada ce wadda ɓoyayya ce, la riya a fiha, babu wato ainihin riya a cikinta. Ibada ce wadda Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ya san irin ɗimbin ladar da ya tanadi ya zuwa ga mai yinta. Ibada ce wadda shi Allah subhanahu wata'ala a lokacin in ka zo ka ɓoye ka ci abinci, ba wanda ya sani sai shi. Mutane suna tsammanin kana azumi tare da su, amma ka sha abin sha ko ka ci abinci, amma shi Allah subhanahu wataala yana sane in ka aikata haka. Shi yasa tsakanin bawa da Allah mahalicci subhanahu wataala sai Allah. Tsakanin bawa da mahalicci subhanahu wataala sai Allah. Ire-iren waɗanda sirrora, ire-iren waɗanda asarar, su ne Allah subhanahu wataala yake dubi wani lokaci sai shi gafarta ma bawansa. Walla Allah kai kana ganin gawa ne can ko gasuwa ne can suna aikata zunubi iri kaza, kai kana dubi ne da wannan huska, amma a wajen Allah, Allah ya gafarta mishi.
Kai kana dubi ne da wannan riga ta zunubin da yake aikatawa, amma tubabbe na wurin Allah, kai baka sani ba. Ka zo ka yi ibada, ibadar da in ka so ka sauka saman layi akan ta, ba wanda ya sani sai Allah. Wannan ba ƙaramin ibada bace, ba ƙaramin ibada bace wadda ke da nauyi lada wadda an mai nauyin gaske. Azumi ibada ce wadda ke boyayya, ba shi yiwuwa mutum ya yi iddi'ai, ya yi ikirari akan ta, ikirari na ƙarya. Azumi shine kamewa daga sha'awa ta rayuwa kowace iri, ta al'aura ce, ta abin sha ce, ta abinci ce, a kame daga sha'awar cin abinci ko abin sha domin nuna yarda ya zuwa ga Allah subhanahu wataala, domin in kiyadi miƙa wuya da jawuwa zuwa ga ɗa'a ta Allah subhanahu wata'ala. Mu sani ya ku ‘yan uwa masu girma, hakika Allah tabaraka wata'ala ya shar'anta yin azumi wato zuwa gare mu domin wata hikima wadda an maɗaukakiya. Allah shi kaɗai ya san dalilin da ya shar'anta wannan ibada zuwa gare mu. Kuma Allah subhanahu wataala ya shar'anta yin azumin Ramadan zuwa gare mu saboda wata manha wadda an mai gyara wato ainihin zukatan al'umma. Azumin Ramadana babu shakka yana gyara zukatan al'umma, kuma yana janyo samuwar lafiya ga jikukunansu. Manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yake cewa wato ku yi azumi ku samu lafiya. To da yawa za ka ga an yi ta neman magani ba a dace ba, a yi ta neman magani ba a dace ba. Amma mai wannan rashin lafiya da zai yadda ya azumma na 'yan wasu kwanaki, sakamakon haka sai ka ga lafiyar ta samu. Azumin watan Ramadan azumi ne wanda ke tarbiyyantar da zukatan mutane, yana tarbiyyantar da zukatan mutane akan haƙuri. Shi yasa malamai suka ce azumin watan Ramadan makaranta ce sukutum mai zaman kanta, ana ɗaukar ilmomi da yawa a cikinsa. Azumin watan Ramadan yana koyar da haƙuri. Kana da ruwan sha masu sanyi a gidanka, kana da damar ka ɗauke su ka zo ka ɓuya ka sha, ba wanda ya sani sai Allah, amma sai ka yi haƙuri ka ƙi sha don nuna ɗa'arka zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Kaga ashe kuwa yana koyar da haƙuri. Kana son ka ci abinci amma sai ka yi haƙuri ka ƙi ci, ka ƙi sha, ba don kowa ba sai don Allah. Ya ku waɗanda kuka yi imani, mu sani cewa Allah subhanahu wataala ya farlanta azumi a gare mu kamar yadda ya farlanta shi ga waɗanda suka gabace mu kafin zuwan mu. Tabbas idan muka riƙe haka, wato ainihin za mu samu jin tsoron Allah subhanahu wata'ala. Azumi yana tunatar da mawadaci akan yadda ake jin yunwa kamar yadda marasa shi yake jin yunwa domin baya da shi. Kamar yadda aka ambata, azumi yana koyar da ɗabi'u da halaye iri daban-daban. Wala Allah in ba don Allah subhanahu wataala ya yi umarni da ya yi azumi ba, wani bai sa abin da ake ce mai yunwa ba a rayuwa. Saboda me? Allah ya kore mishi wannan, Allah ya sallaɗe mishi, ya fi ƙarfin cikinsa tare da iyawan Allah. Domin duk wanda ya fi ƙarfin abin da zai ci, duk wanda ya fi ƙarfin abin da zai sha, babu shakka ya sani cewa ba wai ƙarfinsa ba ne, ba wai iyawarsa ba ce, a'a, taimakon Allah ne subhanahu wa ta'ala. To idan ana azumi, mai shi sai ya ji ina abin da talaka ke ji na yunwa. To idan ga tunani, ko bayan azumin Ramadan ya fita, sai ya yi ƙoƙarin yin infaki, Ya ciyar domin Allah, ya tuna cewa irin wannan yunwa da yake ji lokacin ana azumin watan Ramadan, har yanzu azumi ya fita, wani yana son ya ci abinci amma babu damar yin haka. Wannan sai ya tuna mishi, ya ƙara matsa ƙaimi wajen taimakon marasa shi, wajen ciyar da su fi sabilillah. Don haka, ya ku yan uwa musulmi, mu gode wa Allah a bisa wannan ni'ima da ya yi muna ta shar'anta mana yin azumin watan Ramadan a duk shekara a cikin watan 9, kuma mu yi gaugawa zuwa ga wato ainihin kyautatawa. Kuma babu shakka azumin watan Ramadan yana wato ainihin tabbatar da gabbai zuwa bautar Allah subhanahu wata'ala, su saba da yinta. So da za ka ga wani bai da ƙwazo wajen yin ibada, amma a sakamakon azumin watan Ramadan ya zo a yi asham da shi, ya ga bai saba da karatun Alkur'ani ba, amma duk inda ya zo abokan zama da ina da 'ya'ya da iyali, kowa yana yunkurin yin karatun Alkur'ani, shi ma sai ya ɗan matsa daga inda yake, shi ma sai ya ƙara himma, ya ƙara ɗagawa ɗagawa irin ta himma daga inda yake a da, sai ya ƙara cillawa sama. Kuma idan Allah ya mishi gamdakatar, har bayan fitar azumin Ramadan sai ka ga bai daina yin haka ba. Ashe ka ga mi azumin watan Ramadan ya zan mishi tsani na alkhairi. To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya mu a cikin wa'anda watan Ramadan zai zamto musu tsari na alkhairi. Azumin watan Ramadan wato sirri ne daga cikin sirrorin ibada wanda bawa zai yi zuwa ga Allah sa subhanahu wata'ala. Bawa za ka gan shi ya bar abincin shi, ya bar abin shansa, ya bar sha'awa shi ta al'aura da abin da ya shafi haka da rana, min ajalillah, wato domin Allah kur. Don haka Allah subhanahu wata'ala sai ka ga cewa shi kuma Allah ya tuha bisa asiri a nan duniya, a ranar gobe kiyama kuma Allah subhanahu wata'ala sai ya sanya shi a aljanna a dalilin wannan ibadat. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya sanya wato ainihin azumi ya cece mu a ranar gobe kiyama. Hakika Allah subhanahu wata'ala ya yi wato ainihin alkawali ga masu azumi, ya yi tattalin wani irin alkawali ga masu azumi a cikin aljanna. Khassa bihim, ya keɓance wato ainihin wannan tattali zuwa gare su, su masu wato ainihin azumi domin sa. Idan azumi na farilla ya zo irin wannan da zai zo a gare mu ba da jimawa ba, zai yi domin Allah kaɗai ba don kowa ba. Bayan ma azumin Ramadan ya fita, zai yi sitti Shawwal. Bayan ma sitti Shawwal ya fita, shi ma zai zo ya dinga yin wato ainihin azumin Atanin da Alhamis, irin Tasu'a da Ashura kuma duk yana yi da ire-iren su. To ire-iren wayannan mutane Allah subhanahu wa manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah subhanahu wataala yayi wato alkawali gare su a cikin aljanna, ya tanadi wata ƙofa ta musamman zuwa gare su. La yadkhulu minhu ghayruhum, ba wani mutum ahadun wanda zai shiga wannan ƙofa sai masu azumi. Ko da zaka shiga aljanna zaka biyo ta wata ƙofa ce, amma dai ba wanka ba in ba kai kana cikin su ba. In ka yawaita yin azumi sai a sa ka cikin wanda za su bi wannan ƙofa su samu kansu shiga wato ainihin su samu kansu a cikin aljanna. Idan kuma suka shiga sai a rufe ƙofar. Don haka a cikin wannan sai mu yi tsere, a yi rige-rige. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. A yi rige-rige akan wannan. Ka saba ma rayuwarka. Ita rayuwa ba tarbiyya ake ba ta, kamar ƙaramin yaro ne. Yadda ka san kana ba ƙaramin yaro tarbiyya, haka ya kamata ka ba rayuwarka tarbiyya. Ba ta so tana kyama, amma a koya mata, a koya mata.
Ayyuhal mu'minun, daga cikin falalar da ke ga azumi shine wato ainihin ayyuka na alkhairi, mudha'afatul ajr, ana ninninka ladarsu. Daga cikin falalar da ke ga azumi, ayyuka na alkhairi ana ninninka ladarsu. Aikin da za ka yi a baka lada 10 a irin wannan lokaci, wato azumin Ramadan idan ya zo sai a baka lada 700. Idan Allah subhanahu wata'ala ma ya so sai ya kara maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wato duk wato ainihin aiki ana ninka shi, wato a riɓiɓiya shi a cikin wannan wata wanda bai zo gare mu ba da jimawa ba. Ana ninkawa a riɓiɓiya ba tare da an nisafta ba, kuma ana kulle wato ainihin ƙofofi na wuta, a buɗe ƙofofi wato ainihin na aljanna, Allah sa mu ciki. A ɗaure wato ainihin shaidanu. Hanyar da kake wucewa kana ganin ana shaidana, ana abubuwan da ba su dace ba, sai ka biyo kamar ai ruwa an ɗauke ba a yi, mutum an ɗebe mai sha'awar wannan. Kuma a cikin azumin Ramadan ne wato ke akwai wato ainihin wani dare a cikinsa, wanda wannan dare ya fi wata ka yi ibada a cikinsa. In ka dace a cikinsa, ibada da za ka yi a cikinsa ta fi ƙarfin wato ainihin ibadar wata 1000. Kuma a cikin wannan wato ainihin wata ne Allah subhanahu wataala yake yin budget na shekara. Shi yasa ake so a nace da addu'a. Babu wanda ya fi musulmai arewa, babu a Najeriya ɓangarorin da muke da su guda uku, ba wanda ya fi cancanta ya nace da addu'a irin musulmai arewa, duba da irin matsalolin da muke cikinsu. Allah shi hishe mu, Allah shi kawo mana zaman lafiya da madawwami. Mu nace da addu'a, ba wanda ya isa ya fitar da mu cikin wannan yanayi da muke in ba Allah ba subhanahu wata'ala. Mai makida, duk tsananin mai yin makida, duk tsananin mai yin kulle-kulle, Allah ya fi ƙarfinsa. To mai da lamarin mu ga Allah. Allah subhanahu wataala ya ce alam nuhlikil awwalin thumma nutbi'uhum al-akhirin kadhalika naf'alu lil mujrimin. Saboda haka mu nace da addu'a a cikin wannan wata da zai zo. Daga cikin falalar da wannan wata yake da shi shine yana yin ceto ga ma'abuci shi, ga ma'abuci yin azumi, azumin watan Ramadan zai cece shi. Zai zo ya yi magana kamar yadda Alkur'ani zai yi ceto in kana yawan karanta shi. Haka azumi zai zo ya yi magana a gaba Allah, ce ya Rabbi inni mana'atuhu ta'ama wash-sharaba, ya Allah na hana ma wannan bawa naka wato ainihin cin abinci da abin sha da rana, don haka fashaffi'ni fihi, fashaffa'ni fihi, ya Allah ka bani cetonsa. Allah subhanahu wataala sai ya ce ma azumi na baka cetonsa, ja shi ka kai shi aljanna. Allah ya sa mu a cikin wayannan mutane. Ya ku mutane, mu yi ƙoƙari mu ribaci yininmu a cikin wannan wata wanda ke tafe. Mu yi ƙoƙari mu ribanci lokutanmu a cikin wannan wata da ke tafe. Mu yawaita karatun Alkur'ani, mu yawaita zikiri a cikin wannan wata, mu yawaita yin addu'a a cikin wannan wata da ke tafe, wato mu yawaita yin sadaka a ciki, mu lalabi wato daren Lailatul Qadr a cikin goman ƙarshe a cikinsa. Wato ya kasance kada mu yadda azumin mu ya kasance wato azumi ne kawai muke yi da ta kishin ruwa, a'a, mu ya zanto mun kame kanmu daga abinci da rana, mu kame kanmu daga abin sha wato ainihin da rana. To wai ka kame kanka daga abinci da abin sha da rana, kada su kasance shine kawai abin nan naka himmarka. A'a, a same ka azumi ya hana ka wato ainihin bin son zuciyarka. Saboda kana azumi kana ji ana kiran sallah an kwala rana, Ka san wanda a Sokoto da wanda a Borno, maganar zahin rana sai dai Allah shi kawo sauƙi. To kada a kwala rana ka ga cewa kai kana jin yunwa, don haka bari dai tun daga inuwa nan kun shi babbar tabarma, wani ba masalla, a tattaka a tai masallaci a dawo, wani jan aiki na a daure haka na a tai masallaci a wajen a dawo. To kada mu yadda wato ainihin yunwa ta hana mu mu bi doka ta Allah subhanahu wataala, mu bi mason rayukanmu. Kuma ya kasance kada mu yi ne da yawan banza, ya kasance wato ainihin mun kame halussanmu daga yin ƙarya da giba da annamimanci. Ya kasance azumi wato ainihin ya sa mu kame gannanmu daga yin dubi zuwa ga wato abin da haram. Ya kasance mun kame wato jinmu na kunnuwanmu dangane da abin da ya shafi abin da duk ba na ƙwarai ba. Ya kasance azumi ya kasance garkuwa a gare mu, mu kame hannayenmu daga cutar da wani, mu kame ƙafafunmu zuwa ga tafiya wato ilal ma'asi, zuwa ga sabon Allah. Allah subhanahu wataala ya jawo hankulan mu, ya ce wal asr. Allah subhanahu wataala ya ce yana rantsuwa da zamani. Hakika da Adam yana cikin wato ainihin hasara. Sai aka istinza'i, aka ce sai wa'anda suka yi imani, suka aikata aiki na kware, suka yi wasicci da wato ainihin gaskiya, suka yi wasicci kuma da yin haƙuri. Ya ku mutane, wato akwai wasu ni'imomi guda biyu da yawa daga cikin mutane ana ƙwaruwarsu dangane da waɗannan abubuwa. Suna bari ana tsere musu, suna bari ana ƙwaro su ba tare sun samu fa'ida da ke cikin waɗannan abubuwa ba. Shine as-sihhatu wal farag, wato lafiya da kuma lokaci na kana da damar yin wani abu. Duk wanda Allah kai rayuwar shi cikin irin wannan lokaci, ya samu kai ne cikin wannan wata na Ramadan da ke tafe, to babu shakka ya kamata shi amfani da lafiyar da Allah ya bashi, shi amfani da lokaci da Allah subhanahu wataala ya kai rayuwar shi wannan lokaci domin ya bauta ma Allah bauta ta hakika. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu shakka dugadugan ɗan adam ba za su gushe ba sai an tambaye shi akan wasu abubuwa guda huɗu. Na ɗaya, za a tambaye shi akan rayuwar shi, ni yayi da ita duka ka cokan rayuwarka tun da ka zo duniya har lokacin da ka rasu, me ka aikata a cikinta? Za a tambaye ka jikinka, ina ka ɓata ƙarhin duka, ina ka kai shi, ni ka yi da shi wurin bautar Allah ko kuma wurin son rai? Za a tambaye ka, duk za a tambaye mu. Za a kuma tambaye ka in Allah baka ilimi, ni ka yi da shi, ni ka aikata da shi, ka faɗi gaskiya akan ilimin da Allah baka ko kuwa dukiyar da Allah subhanahu wataala baka, me ka aikata da ita, kuma ina ka samo ta, ya aka ka tara kobo da sisi, taro da sisi, sai an tambaya duka. Saboda haka masu dukiya su ɗiba cikin wannan wata su taimaki mutane. Babu alkhairi ga mutumin da ya tara dukiya bai taimaki kai ne ba, akwai tausayi ya mutu wayanda suka gadi dukiyar nan su ɗora ɗaukata suna aiki alkhairi, shi kuma yana cewa ana mai azaba a kanta, sun kware shi. Babban malamin musulunci Shehu Usmanu bin Fodi, Allah shi mishi rahama, ya hakaito a cikin littafinsa Ihya Sunna, yake cewa babban malamin musulunci Muhammad dan Abdullah Ashabana yake cewa ya ji wani malami yana cewa ya ga wasu mutane kanat lahum uyubun, sun kasance suna da ayubba. Da suka gane suna da ayubba, suna da zunubai tsakaninsu da Allah subhanahu wataala, shikenan sai suka ɗauki mataki, fasakatu ana uyubin nasi, sai suka yi shiru daga faɗin ayyuban mutane. Kada ka kasance kana azumi ka zo kai ta tsegumi kana cince, ai an yi kaza, ai suwa da kaza, ai suwa da kaza. Azumin nan da kake yi bai hana ka yin tsegumi da zancen wasu ba. To da suka gane suna da ayyuba tsakaninsu da Allah subhanahu wataala, sai suka wato ainihin kama halussansu daga ambaton ayyuban mutane. Fasatara Allahu uyubahum, sai Allah subhanahu wataala ya kare su, ya kiyaye wato ainihin a ambaci ayyubansu, tunda su kuma ba su ambaci na wayansu ba. Fa zalat tilkal uyubu, wancan aibin da suke da shi wato sai ta gushi. Yake cewa kuma wara ayatu qauman, haka kuma na ga wayansu mutane Lam takun lahum uyubun, su ba su da aibi, amma me ishtagalu bi uyubin nas, su kuma sun shagalta da ambaton ayyuban mutane. Eh, ai wani kaza, ana azumi amma kana ta kaza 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 kaza, duk lada sai ta sheke ta can. Allah shi kiyashe mu. Fa kanat lahum uyubun, sai kasance wato ainihin ayyubansu sun bayyana saboda suna ambaton nau'in su mutane. To kada mu kasance wato ainihin azumin watan Ramadan bai hana muna ambaton ayyuban mutane ba. Ya bagiyar sharri aqlil, ya kai ma'abuci wato ainihin aiwatar da sharri a cikin rayuwarsa. Idan Ramadan ya zo, aqlil, takaita. In ma ba zai bari duka ba, to aqlil, ka takaita. Wa ya bagiyar khairi, ya kai ma'abuci aikata alkhairi, aksir, yawaita ita yi. Duk abin da ka kasance kana yi a irin waɗannan lokuta, to in Ramadan ya zo ka ƙara. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Muna roƙo Allah subhanahu wataala wannan wata mai albarka da ke tafi a gare mu, Allah ta'ala ka sa mu cikin intattun bayanka. Allah ka sa mu cikin intattun bayanka. Allah ka sa mu cikin intattun bayanka. Allah, mu da rigayen mu, iyaye da kakanni da malamai da malaman malaman mu, Allah ka kai rahamarka da yadda ka cikin makwancin su. In mu cika mu ta zo muku, Allah ka sa mu cika da imani. Ka gwada mana gaskiya gaskiya ce, ka mu ikon binta. Ka gwada mana ƙarya ƙarya ce, ka mu ikon nisantarta. Duk zunuban da muka kasance muna aikatawa, Allah ka hi mu sanin su, Allah ka gafarta mana. Allah ka ba mu ikon tuba. Allah ka sa mu cikin nagartattun bayan ka cikin wannan wata. Ina masu aikata ayyuka wanda ba daidai ba, masu cin amana iyali, mai cin amana mijinta, mai cin amana iyali, mai cin hanya, mai cin iyakar gona, mai cin amanar makwabta, mai zuwa shi riƙe mutum shi ba shi sakuwa sai an ba shi kaza, shugaban da bai adalci ga mutanensa. Ya jama'a, abubuwan ga da muka san muna aikata suna iya lissaftuwa cikin wannan kankanin lokaci, suna da yawa. La tu'addu wa la tuhsa, ba su kididdiguwa a wannan lokaci. Kowa ya san abin da yake, kowa ya san tsakani da Allah. Allah ka ba mu ikon gyarawa. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين والمؤمنات من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. أقم الصلاة، قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن.